Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Zemun Home. Ku danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 27 tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam. A sha sauraro lafiya. Kusan awa ɗaya da shigar ta Laila, falon Baba Alhaji ta fito tana sharan hawaye. Ɗakin Ramla ta shiga ta haye saman gado ta kife rub da ciki ta saki kuka wanda sautin sa ke fita a hankali. Allah gafurur rahim, da fatan kin yarda da ni ɗan baiwa ne wanda ke tare da kariyar Ubangiji. Kin bata min gashi Allah ya saka min ta hanyar zubar hawayenki a gabana. Da sauri tashi zaune idanun su ya haɗu da juna, ta yi nazarin juya masa baya. Sakamakon ganin sa babu riga a jikinsa sai dai boxers. Na tabbata Baba Alhaji ya samu labarin boyayyen halinki ne, kuma yana addu'ar Allah ya sa ya kuma yana addu'ar Allah ya sa duka dangi su yi ta samun labari har soyayyar da suke miki ya koma tsana. Ka makaro M domin ƙaunar da ke tsakanina da zuri'anmu samun mene daga inda lahi. Kaga babu abin da zai iya goge shi ko da kuwa a gidan giya ko namiji na kaina suka gani. Shawarar da zan baka shine da ka fita sabgata. Kada wata rana kai kuka lokacin da hawayenka suka kafe maka. Laila, ba dan momi ba wallahi da baki isa ki faɗa min zantukan nan ba, amma ko yanzu ina fatar ya zama wannan shine lokaci na ƙarshe da zaki samu damar kallon idona ki min rashin kunya. Sakowa ta iso gabansa ta sunkuya cikin sanyin murya ta ce, ina roƙon afuwan ka yaya, ka fi kwa sanin yiwa na gaba da rashin kunya baya cikin tarbiyyar mu a halin mu. Wallahi im kai ne ka janyo komi, amma ka sani ina girmama ka din da na san kai burinka ka tozar da na san cewa kai burinka ne ka tozarta ni. Kulle da ya tare ɗauke numfashi ta kalle sa kaɗan ta miƙe tafce tana jan hanci ya bi ƙofar da ta fita da kallo cikin wani yanayi. Tana fitowa ta ji an kama hannunta, ƙamshin turaren sai tabbatar mata da Saifuddin ne. Bin su ta cikin tafiyar hawainiya wato a hankali har suka iso sashin su, ya zaunar da ita a falon su, ya kulle ƙofar ya dawo ya zauna a saman rug da ke shimfiɗe a falon. Ya tallabi chicks nata duka biyu ya tsira mata ido ba tare da ya furta kalma ba. Ita ma shi take kallo, sabbin hawaye na bin chicks ɗinta. Ke da waye? Kamar ba za ta amsa ba zuwa can ta ja numfashi ta ce ba kowa. Jin daɗi ya sanya ki yin kuka? Baba Alhaji ne sanar min da abin da ya faru. Ba komai ba ne illa nasiha da ya min cikin faɗar Allah da manzansa, kamar da yadda ka sani yana yi mana a lokuta da dama. Shine mai dalilin kukan a nan. Dan na tabbata nasihar Baba Alhaji a natse yake yin ta. Ba zai miki wacce za ta muzanta ki ba, balle ya haifar da zubar da hawayenki. Haka ne yaya, nasiharsa ba su ɓata min rai ba, sai dai sun nutsar da ni wani nahiya wanda nake ta bulayen neman inda na kure da har baba yake yi min irin wannan nasiha. Wace iri kenan? Motsa yatsunta ta suka ba da sauti sannan ta share hawayen fuskarta. Wasu suka zubo, wannan karan bata share su ba ta amsa. Nasiha tana nuni da mutum yana aikata saɓon Allah alhalin yana da sani akan haramun ne. Sai ya riƙa sanar min da kalolin azabobin da Ubangiji ya tanadarwa wanda ya tanadarwa ba wannan bawa masu firgitarwa. Su ne suka sanya min raunin zuciya ne kuka har zuwa sadda ya sallame ni ban tsagaita ba. Tunanina shine me nake aikatawa da ke da alaka da masu gamuwa da irin wannan azabobin. Ta kai ƙarshen magana tare da sakin marayan kuka domin ba komi ke yawa akan ƙwayar idonta ba sai hangen azabobin da Baba Alhaji ya tusa mata. Da ya mini Laila, Dina ya furta cikin kamo hannunta da ya sarƙe a nasa. Ni ɗin cikin tsoro ainihin ta ambata yes. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yi dan sanar min da su. Don Allah na gyara kafin mutuwa ta riske ni. Thank you Baba Alhaji, ya ambata cikin ransa domin wannan shine damar da zai bi ya kuma tsorata ta akan halinta da take yanzu da yake shirin tarwatsa ruhinsa. Kallon cikin idanunsa ta ya ɗage masa gira sun koyar da kai ta ya gyaran murya kafin ya furta kalma. Ta riga shi cikin cewa kada ka lissafa ni da ziyartar clubs da hotels domin taya ƙawayena ko taya kaina murnar zagayowar haihuwarmu da sauransu. Shiru yana binta da kallo, goge fuskar ta ta miƙe shi ma ya miƙe suka fuskanci juna ta ce na gano dalilin da yasa Baba Alhaji ya min irin wannan nasiha. Aham, tell me. Hakan Hamdala ya sanar da shi wani abun a kaina, kuma zan ɗauki mataki akan jikansa wanda ko da sunansa ya ji an ambata sai ya razana. Me zaki masa? Mutanen Zina zan sa su yi masa raga-raga ta yadda sai ya kusa shekara yana jinya, domin za su karya masa cinya da kafaɗa tare da hannu maga da kafar da zai je inda ni ke.
Inda nake, balle ya samu damar kaiwa kakansa rahoto a kaina. Na shiga uku ne, Saifuddin. Yaushe kika koma dabanci, Laila? Haɗe fuska ta juya ta nufi hanyar fita. Ya saurin kamo hannunta ta tsaya cak ba tare da ta jiyo ba. Don girma Allah Laila, kada ki sanya a yi masa komi. Na yi miki alƙawarin ɗaukan mataki akan sake faruwar haka. Zan nuna masa martabarki da nasa mai tazara ne. Zan firgita shi ta yadda zaki zame masa abin tsoron gani. Tabbas ni ɗin zan miki maganin dukkan tsageru, kuma daga yau zan soma da Hamdal, sannan na dawo kan Dr. Lere, har na gidan ba zan ɗaga wa kafa ba. Thanks yayi din, thank you very much. Ruhin Laila ta kace ba zan bari ta yi koda ƙura ba, balle na sanya tsintsiyar karkaɗe ta. I love you. Rungume ta ta baya. I love you too. Ya ambata cikin sauke bakinsa kan wuyanta. Ta saurin zamewa ta fice da sauri. Ta faɗa saman kushin dafe da kansa. Ina burin ganin gyara ɓarnar da na taka rawar gani a samuwarta. Tabbas a yau ina tilawan maganganun ki, Ramla. Amma zan gyara komai bisa yardan Allah, ta ambata cike da nadama saman fuskansa. Laila na fita gadin da ke sashen ta nufa, ta zauna kan kujera ta tallabe kanta da hannu biyu. Tana sauraron harbawan numfashinta, ta rasa dalilin jin hakan. Da alama ina da damuwa na daban a ɓoye cikin raina. Lalle zan so sanin shi. Sista, ina kika shige mana? Ina kika shige mama na ta cigiyar ki? Rama ta katse mata tunani. Sista, me hana ki zuwa office? Wasu takardu na dawo ɗauka, mama ta aiko ni kiran ki. Ina dab da shiga sashin Baba Alhaji na hangi fitowar ki sashin su yaya Isha. Ok, mu je, na san kitso zan yi mata. Ai kam shine dan na ji tana cewa wanke kanki. Wanke kanki ta fi so saboda hannunki ba zafi. Murmushi Laila ta suka jera. Sista, ba ya taba ki har yi nasarar sanya ki kuka tare da bayyanar karatun ruhinki akan fuskarki? Later za mu yi magana, sista. Ok, Allah ya kai mu lafiya. Amin. Suna zuwa ƙofar shiga part ɗin mama, Rahama ta zarce gaba tana cewa, an ce yaya Mahi na part ɗin Umma ko? Banza Laila ta mata ta shige ciki, ita ma bata damu da jin amsar ta ba. Ta wuce cikin zunkuɗa shoulder ɗinta. Wannan kenan. Batun zuwa babban gida dai bai yiwu ba tunda mai rakiyar Mahi ba lafiyar kafa, kuma Hajiya ta ce da shi ta niyyar zuwa, don haka ta aika wa Baba Auwalu da wasiƙa mai ɗauke da gargaɗi akan ta haramta wa jininta auren jininsa. Sakon da ya taɓa zuciyar Baba Auwalu ainihin, ya so zuwa da kansa gaban Hajiya, amma Hamdal ya sace masa gwiwa inda ya nuna masa fasa neman auren Laila. Duk da Baba Auwalu ya so fahimtar da shi fa'idar auren, ya ki saurara. A ƙarshe ma ya tashi ya bar masa ɗakin a fusace yana faɗa tamkar na yana yi da sa'ansa ne. Kwanaki 2 kenan da konewar Mahi, wurin ya warke har ya koma bakin aikin shi. A cikin kwanakin nan kullum sai Laila ta je duba shi har cikin ɗakinsa, duk da baya kula ta, amma bata fasa zuwa ba. Hakan ko ya faranta ran Momi. A yau kuma Laila ke murnar zagayowar ranar haihuwarta. Din ya sa an ƙayata wurin da ya kamata a wani hotel mai tsada da ababen burgewa. Sai da komai ya kammala sannan ya kira ta ya sanar da ita. Sai dai abin mamaki, maimakon ta nuna murna kamar sauran lokutan, sai turo masa sako kamar haka: "Wannan karan da izinin da azumin nafila zan nuna murnar samun ƙarin shekaruna. Don haka a gayyaci kowa na family cin abincin buɗe baki a sashen Hajiya. Kada ka damu, na tanadi komai. Thanks." Baki buɗe ke kallon saƙon, a ƙarshe ya maida mata da amsa "Ok" cike da jin takaici. Tana tsakiyar duba wata mara lafiya saƙon ya shigo bayan ta sallame ta. Ta duba, tana ganin amsarsa ta murmusa tare da cewa, "I'm sorry yaya." Misalin ƙarfe 9 na dare kowa ya hallara a falon, amma ban da iyayensu, don ko Hajiya ba ta wurin. Iya tsaruwa da decoration da aka yi wa falon yayi, wanda duk aikin Din ɗin ne da aka ce kada yayi. Shigarsu iri ɗaya su huɗu, Laila, Ramla, Rahama tare da Mimi wacce take karamar su ce, sai kakanninsu ƙanana maza da mata. Duk sun ci gaye cikin kayan alfarma. Sawwama na manne da Laila cikin nuna salo mai cike da yaranta. Samarin zuwa sun ci sabbin shadda da hula, Saifuddin da Mahi anko suka yi, wanda aikin na Saifullah ne, hatta zuwa wurin duk bisa matsawansa ne. Sai dai abin mamaki, Mahi tun da ya shigo wurin yake bin Laila da murmushi, lamarin da ya ɓata ran Din. Laila ce ta yi masa alama da ido akan ya saki ransa. Hannu ya ɗaga mata ta aika masa da jinjina. Harara Mahi ya dalla mata, ta kau da kai gefe tana sosa gefen wuyanta. Din ne ya buɗe taron da addu'a, ya ɗora da taya murnar zagayowar ranar haihuwarta gami da jan addu'o'i na khairan. A ƙarshe ya kuma rufewa da addu'a. Aka sanya tafi raf raf raf. Daga nan ɗaya bayan ɗaya suka riƙa fitowa suna yin mata addu'a tare da bata gift. Bayan da ya fito a ƙarshe ya addu'a a taƙaice, ya miƙa mata kyautarsa.
Ba tare da ya kalle ta ba, da ta zo amsa ta haɗa da hannunsa. Ya kalle ta da sauri, ta yi murmushi tare da cewa, "Da fatan baka manta alƙawarin mu ba ko?" Janye hannunsa ya ta kuma riƙo yatsunsa, ya zuba mata ido cikin ɗaure fuska. "I mean my condom," ta ambata a hankali. Tsira mata ido ya kuma yi cike da mamakin halinta. Ta sake shi tare da miƙewa tsaye ta soma karanta Suratul Rahman cikin ƙira'a mai daɗi. Koma mazaunin sa yana ci gaba da kallonta. Sai ta kai ƙarshen Suratul Waqi'a sannan ta shafa tare da zauna. Wurin ya ɗauki kabbara cike da yaba mata. Gani yadda wannan karanta tafiyar da bikin birthday nata bisa tsarin Musulunci. An ci an sha cikin nishaɗi daga abinci na musamman wanda aka kawo daga LL Restaurant. Mahi ya bata mamaki ganin yadda ya sake yana ta loda cake. Takowa ta yi wurinsa ta dubi Saifullah ta ce, "Kai yaya, a ci hankali. Ai ba zai ƙare ba." Dariya Saifullah ya sanya yana nuna Mahi. Ya kamar bai san da su ba, sunkuya ta yi dab da kunnensa ta ce, "Na gode." Zunkuɗa shoulder nashi ya kamar bai fahimci abin da ta ce ba. Wurin Din ta nufa ta zauna gefensa. Ya tsare gira sai lamarin ya bata dariya, ta murmusa tare da tashi ta koma wurin su Ramla. Misalin ƙarfe 11 daidai na dare, kowa ya nemi wurin barci, aka bar Laila da su Ramla suna taya ta duba gift. Yawancin su turaruka ne daga nau'i daban-daban saboda sun santa da son a yi mata kyautar su. Din product da take amfani da shi ya siyo mata. Tana ganin su ta soma murmushi cikin gyaɗa kai. Na Mahi ne kaɗai ya bambanta, inda ya bata frame mai ɗauke da addu'ar samun tsawon rayuwa tare da neman gafarar Allah, sai kuma wasu littattafai guda uku na addini. Kalaman da frame ɗin ke ɗauke da shi ya faranta mata zuciya sama da dukkan kyaututtukan da ke wurin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.